Wata rana wani mutum ba musulmi ba ne, amma yana da halaye na musulmi. Yana da halaye na musulmi. Duk kun san shi. Sai na ba da kissansa zan faɗa muku wane ne. Sun zo gari shi da ɗansa, ɗansa ya tuko shi zuwa garin. Sai ya ce wa ɗan, "To, ka jira ni a nan. Zan dawo, kamar a ce ka zo ka ɗauke ni bayan awa 2. Ka je ka dawo, za ka kai gyaran mota, in ka gama bayan awa 2 ka zo ka ɗauke ni." Yaro matashi, shi kuma ɗan gayu mai son rayuwa. Saboda haka sai da ya fita da motan sai ya wuce wasu wurare. Har ya kaman awa 4, ya ce ma baban yana wajen gyara. Da baban ya sa a nemo, sai ce yana wajen gyaran, bai dawo ba. Baban ya sa a bincika wajen gyara, suka ce ya daɗe da tafiya. Daga garin baban zuwa inda suka zo ya kai kamar daga nan zuwa Kura. Sai baban ya tashi a ƙasa yana takawa, zai koma har garinsu. Yaron ya dawo yana ta bin baban ya shiga mota, ya ƙi shiga. Yana bin sai ya tsaya, "Baba, don Allah ka shiga mota," ya ƙi shiga, sai da ya je kamar Kura a ƙasa. Yaron na bin shi a baya. Yaron ya ɗauka ya yi masa laifi, yana ba shi haƙuri, ya ce, "A'a, wallahi ba laifin ka yasa na yi ba." Ya ce, "Laifina ne da ban baka tarbiyyan da in kana da wata buƙata za ka faɗa min, ba sai ka yi min ƙarya ba. Shi ne na hori kaina da aikata wannan tafiyan a ƙasa na kimanin kilomita 40 saboda in ba kaina punishment na na yi sakaci cikin baka tarbiyyan da za ka faɗa min gaskiya a kowane yanayi." To abin da ake nema kenan daga mu'mini. Kullum a cikin kowane yanayi ba ya ce ba ruwana ba, a'a, ya duba menene daurinsa, menene sakacinsa da ya yi, abin da ya faru ya faru. Suraken uwa, dukkan abubuwan da suka faru, da suke faruwan nan, da hannuna, da hannunka, da hannunmu, da hannunta, da hannunsu. Kuma waɗannan 'yan daban da muke ganinsu, idan da za mu yi wata sabuwar hamla, mun san hamla ko? Kama a ce campaign, ta jawo su jiki maimakon kyamansu, ta sauraron matsalolinsu maimakon hantaransu da yaƙansu. Ƙila bayan kuma tare hanyan waɗanda za su iya zama irinsu a cikin al'umma, a cikin societies ɗinmu. Don ai duk wanda ka gan shi ɗan daba yau, da yaro ne ƙarami da kuke so kuke aiki a cikin unguwa, wani abu ya faru ya zama haka. Sai mu duba waɗannan factors ɗin, sai mu tattare su,